A barkanmu da wani, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna Tarihin 'Yan Mazan Jiya. A shiri ne wanda muke tattaunawa da 'yan dambe masu lokaci da kuma yara matasa da tsofaffin 'yan dambe, kama da supporter uwayen gidan 'yan dambe zuwa ga masu gidajen dambe. A yau mu yi babban kamu, muna tare da wani ɗan tashi daga ɓangaren Gurmaɗa. Fatalwa, ka gaya mu duniya sunanka.
Yanzu dai ni Eh, ina magana a nan cikin YouTube.
Buɗe baki za ka. Da farko za ka gaya mu mutane sunanka za ka fara gaya mu duniya.
Oh, wani na gaskiya ko na dambe?
Ya na dambe dai wanda mutane suka san ka da shi.
Ni Fatalo Bahagon Reza ake kira na da shi.
Fatalo Bahagon Reza.
Fatalo Bahagon Reza.
Kana buga dambe a wani ɓangare kenan?
Ina buga dambe a Gurmaɗa.
Gurmaɗa kake buga ma dambe.
Eh.
To Fatalwa, yau ga ka cikin garin Ogere, duk da ba za a ce yau ba ka ɗan kwan biyu cikin garin Ogere. A ya garin na Ogere?
A Ogere lahiya lau, alhamdulillah, wallahi ba ta da wani matsala. Tunda dai abin da dai ake nema, mutum ya zo ya same shi, alhamdulillah, sai dai abin da zai ƙara gaba yake so ya samu.
To ya yanayin wasa?
A wasa alhamdulillah, wasa tana tahiya lahiya lau, sai dai yanayin 'yan wasan ne su ka gane, sai dai an abun nan ɗinsu. Amma wasa alhamdulillah, yanayin wasa da yake tahiya, don duk in za mu taka ba mu farmaka, ba mu wani shakku a zuciyarmu, ko ba haka ba, muna yin ta kai tsaye ne wasa.
Fatalwa, na ga jikinka ya sanyi, ko don ka ji an ce akwai 'yan damben Jamus ire-iren su Alasan. Ƙungiyar Ogere ta ce za ta ɗauko Alasan, shi yasa jikinka ya sanyi. Na ga ba ka sakewa, kana kamar da ba haka na san ka ba.
Wallahi Allah, to za a sake, za mu sake, kawai dai yanayin jiki da jini ne, yanayin kullun dambe, kullun dambe, jikinmu ya ɗan saki.
Idan wani wanda ya san ka a can da ya ganka yanzu, sai a ga baka sakin jiki. Duniya za ta cewa a don kaji an ce su Alasan na nan tai, tun da yanzu ana ganin a ɓangaren ku na Gurmaɗa dai ba wasu 'yan dambe waɗanda suka taka muku birki kamar ɓangaren su Alasan.
Gaskiya ne, ya taka mana birki, amma birkin shi ni ma nan mai dambe ya buge ni kisa guda, yana da kisa guda saman kaina. Ya man ban rama ba, amma yana tsammanin in Allah ya so zai rama ta.
A ina kuka yi dambe da Alasan?
Kano.
Dambe kisan da ya ma ba fansa kenan, ko kuma an sake yi dai faɗo dai bata zo ba?
An sake yi, faɗuwar ne bata zo ba, amma an yi na farko ya buge ni, damben mota, to sai muka dawo muka yi kuma faɗuwa bata zo ba. Na nemo fansar bata samu ba ne, na baro Kano ko na to na yi Birnin Kebbi.
Ka baro Kano ko kuma ya koro ka?
Na dai bar Kano, tunda ba shi ba korar shi ba ce, ni kawai na dai bar Kano ne a lokacin da aka yi Kano.
A matsayin ku na Gurmaɗa ana ganin ku an garan madambe. Ku ne ake ce ma 'yan garo, ku ka shan kunu ku sha ga ciki. In saura ya rage ku sa aljihu, ku ɗora yawo da abin ku ne ko me?
Eh.
Ya kamata lokacin da aka ce Alasan ya bige ka, ya kamata a ce ya wuya ka tsaya ka ɗauki fansarka. Me ya hana ma tsaya ka ɗauki fansarka?
Eh, to wannan akwai uzuri, sannan ina da wani abu ne gabana. Ina son zuwa Birnin Kebbi ɗin ne a lokacin, kuma damben gasar ta haɗo ni da shi, yana Katsina ya taho. Mun yi ya buge ni, wansu ake mun yi na nemo fansa ba, mun yi dambe ba kisa. Ban samu ɗaukar ta ba, kuma ina da uzurin zuwa can. Shi ya sa har na bar fansan na wuce can na yi Birnin Kebbi.
Yanzu baka tunanin ko wulakancin da yawa Mai Takwasara ko shi bai sa ran kai ɓaci, kasance duk uzurin da gare ka ka fasa uzurin ka, ka tsaya sai ka ɗauki wannan fansa?
Gaskiya ne, a wannan abun ya ci mana rai sosai. Din har yanzu yana cikin ranmu, kuma muna in Allah ya so sai mun ɗauko shi. Ko ba mu ba, yaro ƙarami wanda bai kai mu ba, shi zai yi mai wannan wulaƙancin shi ma, saboda sai mun rama wannan abu da ya mana. Yana cikin ranmu.
Mu koma kan ɓangaren Ramadan Uban Faɗa, wanda ake cewa kaftin ne na Arewa, wanda ake ganin kusan dai shi yanzu ba ɓangaren ku na Gurmaɗa kaɗai ba, har ɓangaren kudu ana ganin ya bige kowa Duk wani mai ɗaura hannu ya nafsa ana ganin kamar ya buwaye kowa, ya dagula mu kowa da lissafi. Nawa nawa kun taɓa dambe da Ramadan?
Mun yi dambe gaskiya, ya buge ni amma ni ban buge shi ba a yanzu.
Damben ku nawa?
Damben mu uku da shi.
Ya yi ma kisa ɗaya?
Ya mun kisa ɗaya, biyu ba kisa. Inda ko damben ma ina zaune ne an yi ruwan sama ba 'yan dambe sosai, sai ɗan Liti ya ciro 5,000 ga aljihun shi ya riƙe Ramadan ɗin yana wa zai dambe da shi kudu ko gurmaɗa. Sai ni kuma na ina nan zaune ni kaɗai ne na tuɓe ni sai shagon in wannan garkuwar Cindo mai dada. Sai ni na ce ina yi an ban 5,000 ɗin mun yi dambe kuma ya buge ni ranar. Amma mun yi dambe uku da shi, biyu ba kisa, guda da kisa. Na farko ne da kisa.
A ina aka fara yin wasan?
Nan Kano aka fara yin wasa.
Ba ku taɓa wasa wani gari ba sai Kano?
Kano kawai muka yi wasa da shi Ado Bayero Square.
Kuma nan kisan ya gitta kenan?
Kuma nan kisan ya zo.
To yanzu ya maganar ɗaukar fansa?
A ɗaukar fansa.
Ko ka yahe mai?
A ban yahe ta ba. Ɗauka ko yaushe muka gamu da shi zan lalubi fansa ta in Allah ya ba, in kuma ya ƙara man to duk dai muna digeza.
To ka san ita wasa ɗaurowa take yi. Akwai lokacin da za ta zo ma ka shirya baka shirya ba. So kuma ka san shi Ramadan ko yau ko gobe ana iya cantuwa ce a nan cikin garin. Saboda kusan hanya ta wucewa inda yake zuwa Lagos, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Kana tunanin yanzu in Ramadan ya riga ya faɗo garin nan, me zai kasance, me zai faru?
Abin da zai kasance kawai ai dai Allah ya kaɗo mana shi a yanda muka tsinci kanmu muke so daman yanzu. Tunda a yanzu ne daman muke so shi ma ya faɗo hannunmu mu ma mu buge shi. Tunda mu ma mun yunƙuro yanzu. Duk abin da wani ya mana can wanda muke ganin ba za mu iya rama shi ba, yanzu ne muke tsammanin za mu iya rama shi.
Fatalwa, mu koma ɓangaren kudu. Kudawa dawa dawa abokan damben ka cikin 'yan lokaci 'yan tashe? Kaga akwai 'yar mage ɓangaren kudu. Akwai Sha'aban ɓangaren kudu. Akwai Garkuwan Dutse wanda da ake yi wa lakabi da Bahagon Mai Bulala wanda ya koma Garkuwan Dutse yanzu. Akwai dai 'yan tashe da yawa dai ɓangaren kudu waɗanda yake wasu sun fara fitowa ana haska su a duniya, wasu kuma 'yan damben gida ne. Dawa dawa abokan damben ka cikin 'yan tashen?
Gaskiya ba wasu yawa gare su ba cikin kudawa, saboda daga 'yan magen ne sai autan kudawa sai wannan su Bahagon ɗan Gamba Gambo, duk su ne amma bacin su ni ba.
Mu fara da 'yar mage. Kun saba dambe da 'yar mage?
Eh, mun saba dambe da 'yan mage.
Damben ku nawa?
Damben mu biyu da 'yan mage.
Akwai kisa?
Ba kisa har yanzu.
Bai tsallaka ka kai ma ba ka tsallaka ba?
Ba wanda ya tsallaka wani.
Eh, autan kudawa fa?
Autan kudawa shi ma ba kisa tsakanina da shi. Shi ma mun yi cin uwa da shi har yanzu ba kisa. Sai ma dai a ƙwaci wani hannun wani.
To Bahagon Gambo garkuwan Sisku fa?
Bahagon Gambo na buge shi.
Kisa nawa?
Kisa ɗaya.
Ya ɗau fansa?
Gafan bai ɗauka ba.
Kin ba shi kai ko me?
Na ba shi ba dai ta zo ba ya rama.
Duk da an ce ku gurma ɗin kun ka bige mutum ba ku son ba shi fansa saboda kar ya kasance ya ɗauki fansa ko gaba ya ce kun bige ya bige. Me gaskiyar lamarin?
Watan gaskiya abu gaskiya kawai wani ne zai zo shi kawai kai tsaye bai faɗin abin da ya yi cikin zuciyar shi ko ya yi gidan dambe. Kawai shi yana dai zuwa ne in an yi mai magana ya yanka ɓallasuwa kan ko yaushe, kuma ba haka nan take ba. Ita kisa an kayi ta ka san kayi ta, ba wai kawai za ka zo kai ta yaya ta kai ka buge wani ka kuma ƙarya ne ba. Mu za mu iya faɗi gaban mutum kuma ko ba gaban shi ba za mu iya faɗi.
Wannan haɗin ba laifi ba ne. Ai kaga akwai lokacin da ake ganin ana yin biki akan ba ɗan dambe makirho ya rinka jera sunayen waɗanda ya kashe. Wannan kaga duka shi ma yana ɗaya daga cikin ƙara ɗaukaka mutum a ce. Saboda akwai lokacin da voice ɗinka zai kai inda ma baka ji ba, za a cewa eh wane ya bige wane, wane kuma ya bige wane. Saɓanin ana yin dambe ƙauye wanda yake babu hoto babu bidiyo. Amma in ka riga ka faɗi a duniya ko a mutum ya kamo cikin wayar shi zai saurara cewa eh ka saba bige wane. Amma shi hoto har abada tunda ba ɗauka ba kuma bidiyon ba ɗauka ba, kaga ba za a gan shi ba. So kaga ɗaukar yana da amfani. A mu koma ɓangaren damben ku na Ogere. Duk da na ga Ogere nan ma ana yin ta. Na ga ga Kudawa, ga Jamawa.
So kafin ma dai mu kai ɓangaren 'yan wasanmu na Ogere, akwai Silaka Bahagon ɗan Najeriya, wanda shi ma ya tattaɓa muku ɓanna cikin damben ku na Gurmaɗa. Kun saba dambe da shi?
Ba mu saba dambe da shi.
An saba haɗewa ba a yi ba ko kuma mutunci ake yi?
An saba haɗuwa ba a yi ba, ba kuma mutunci ake yi.
To tsoro ne haka?
Ba tsoro ciki.
To me ya hana aka yi?
Kawai dai wanda yake buƙata ya yi ra'ayin shi da su da duk inda zai zo da su yake yi.
Ok, shi zaɓen waɗanda yake yin dambe da su yake, ba kowa yake yi da shi ba.
Eh, mu ka san yana iya zuwa waje, ya zanto waɗanda suke buƙatar su yi dambe da shi, mu akwai waɗanda sun yi mu buƙatar dambe, son su yi dambe da shi. Wanda zai iya cetowa a yi a kama shi, mu kuma mu ga ya ne.
Akwai wata al'ada na ga kuna yi ku 'yan dambe, idan kuna son mutum ya baku dambe, ya ƙi ya baku dambe, wani lokaci nikan ganin kun sa hannuwa kun ya kuto mai huska daren shi ya ɓaci ya ɗaure a yi dambe nan. Ka saba mai bai baka dambe ba?
A ni ban saba yin wannan ba.
To saboda me?
Saboda shi dambe kawai in na zo na kama ka, ka nuna baka sanyi da ni, zan iya zuwa in kamo wani, saboda ina iya matsa ma kuma ka ban damben mu je, ya zanto kai ke da nasara kai na, ba ni ke da nasara kanka. Kuma ya zanto duk ga hili na yi komi, duk abin da zan yi na yi wanda 'yan kallo sun gani, kuma ya zanto mu je ba ni ne ke da nasara ba. Ka ga abin da ya sa abin bai zuwa.
Fatalwa, a wasan da kake yi Ogere, da yawa mutane na ta ƙorafi suna cewa kusan kalar damben ka za a kamar kalar damben ka ɗaya da Garkuwan Cindo. A lokacin da ake ganin ka ruhe da kai da abokin damben ka, sai a ga wani lokaci ko da za a ce ka samu nasara, kai ka yi kisa, wani lokaci za ka ɗan sha wahala. Abinda nake nufi da shan wahala, irin yadda wasu za su yi suna kauce ma duka, in aka nufo su da duka sai a kai dukan ka ake yi, amma kai shiga kake yi tana kai duka. Kai ba ka jin zafin dukan nan ko me yake faruwa?
Gaskiya ne, ina jin zafin duka. Kawai da yanayin zuciya ne. Eh, ina jin zahin dukan. To yanayin zahin dukan shi da nake ji shine ni ma nake kukutawa in shiga, saboda ma ni ma in samu galaba saman kan shi. In na bari ai ina jin zahin duka, ya gane ina jin zahin duka, to ba ma kalar shi zai man ba, wani kala zai man. Shi yasa sai in nuna ma ban ji zahin wannan nashi ban, ƙara kutsawa ciki da ni ya gane eh ba tsoron shi nake ji ba, amma ya sajuja ni ya bari in samu nasara.
Kana nuhin kenan yan damben da ke kauce ma duka ba su da zuciya ne?
A akwai zuciya.
Takon damben dai ne daban-daban na wani ya bambantar na wani kenan.
kawai Daban-daban ne, saboda dole ana kauce ma naushi. Wani naushin ba za ka bari ya same ka ba, wani kuma dole ka sai ka bari ya same ka.
Akwai Sadiq Shagon Bahagon 'yan sanda, wanda ban taba ganin koyi dambe ba Ogere. Abokani kuke ko kuma tsoron juna ake?
Ba abokanai muke ba, sannan ba tun nan ba ma mun so yin dambe ba mu yi ba, amma sai na kuma mun yi.
Ok, an yi a nan?
Eh, a nan mun yi so ɗaya.
Kai, an yi so ɗaya shekaran jiya, afuwa, shekaran jiya na ga wasan.
An yi so ɗaya. To tun daga wannan ɗayan da aka yi, hannun shi ta yi ciwo, ba a ƙara ba. Aka zo za a ƙara na biyu, aljanin dila ya nuna yana iyawa. Sun taɓa yi dama, aka ce to a bari su yi, aka ƙyale suka yi. To a jiya ma an haɗa mu, to ban jin daɗin jikina ne, shi yasa ban ba su.
A wasan ku da kuka yi shekaran jiya, duk da ka ce shine wasan farko, na ga a wasan ka kakkafa shi sosai, kawai dai faɗuwa ce Allah bai kawo ba. Daga ƙarshe kusan ɗan uwan shi ma za a cewa ya ƙwace shi ga wasan, saboda ɗan uwan shi yayi ya ce ba wai baya da lafiya, wai hannun shi ya tashi. So kuma bayan an raba wasan, shi sai ga yana cewa hannun shi ai shi fa hannun shi normal, lafiya lau yake. Abokin shi shi wannan kusan ba a nan Ogere dai kusan ba wanda ake cewa kila za koyin wurwaci da shi a ɓangaren wasa in ba shi ba, wanda dai ya wuce shi. Wanda wasu suke ce mai Dogon Fiju, wasu suke ce mai Dogon Musan Kaduna.
Gaskiya ne.
Duk ko ne ke suna ha kira shi yana iya amsawa. Damben ku nawa da shi?
To gaskiya Dogon Baban Musa, damben mu ni wallahi damben mu zai iya kai takwas ma, amma bai yi ba, saboda mun yi dambe, mun sha dambe tun ma bai tsaya ba har ya kai yana tsaya, tun bai jin daɗi har ya kai yana ɗan jin daɗi. Gashi kuma har yanzu ta zo ma muna yin dambe, muna yin cin uwa, muna wannan ya ji mu wannan, wannan ya ji mu wannan.
A wani gari kuka fara dambe?
Unguwar Bawa Saminaka.
Saminaka.
Kaduna.
Saminaka can ta Kaduna. Can kuka fara dambe. Kisa ya saba shiga?
Kisa bai shiga ba. A kisa ya shiga tsakanina da shi, na mai guda.
A ina?
Can Saminaka.
A nan Ogere ba?
Ba ko ɗaya, ba wanda ya ma wani ko ɗaya.
Akwai Shagon Amadi. Shi ma ana wahala da shi.
Shagon Amadi.
Shagon Amadi a duk lokacin da ka kawo duka na ka gano lokaci Shagon Amadi ya kauce ma duka. Shi bai bari, shi ho bai yadda, kamar ya hi kowa, shi ho bai yadda a ruhi. Me yasa ba za ka canza mai salon dambe ba, tunda kana ganin duk damben da kake yi fa ya fa riga ya gane salon damben ka? Ya kamata a ce ka canza mai wani salon dambe. Saboda damben ku, duk da ban sani ba, ni dai a gaban ido na damben ku bai saba yin gwani ba, ban sani ko ka saba kashi ne wani wuri ko ya saba kashin ka. Ya kamata a ce ka canza mai salon dambe domin damben ku yayi gwani, ya kasance ya zama na 1-0 da kai da shi. Damben ku ya saba kisa?
Damben mu ya saba kisa.
A ina?
A Ibadan, a Kinyale. Mun yi dambe sosai, amma yanzu muna uku ba ko ɗaya ne da ni da shi.
Kisa uku ya ma ko ɗaya baka yi mai ba?
Na mai uku, ko ɗaya bai mun ba.
Ok, shi bai ma ko ɗaya ba?
Eh, ni na mashi uku, shi kuma ko ɗaya bai yi man ba.
To kuma ga yanda ka'idar dambe take, ya kamata a ce shi da yake neman fansa ko kuma a ce suna, dan yanzu suna yake nema a kanka. Tunda duk wanda ya riga ya ma kisa uku baka yi mai ko ɗaya ba, ya kamata a ce idan aka je wurin dambe ya riga ya kamata a ce ya tsaye da ƙafa shi dambe fiye da kai. Amma wasu lokuta sai in ga idan kuna dambe, a damben ku dai na Ogeren nan, sai in ga ana dambe wani lokaci, sai in ga a duk lokacin da za ka yunkuro ka kai duka, sai in ga yana kaucewa. Ya rinka jayewa ko kuma ya rinka guduwa. Wasan naku kawai dai wani lokaci ana so dai kamar dai ba a so za a cewa.
To.
Tunda ba ya tsaye da kafa.
Gaskiya ne, wasan ne ni ma ina so mu yi wasa da shi, amma tsai da ƙahon ne da bai yi mai tsaya mu saru. Yan da zan yanka kawo mai bugu yana mai rijiya, yana yin ƙasa, yana yin rijiya. To wannan duk ba na jin daɗin wannan damben da yake. Ban jin daɗin damben ne, kawai ina yin shi ne kawai.
Akwai Bahagon Ebola. Shi ma yana nan cikin gidan damben Ogere. Kun saba dambe da shi?
Ba mu saba dambe ba.
To ya gai? Tsoro ne ko me?
Ba tsoro kuma ba wani abun nan, kawai dai ba dai ta haɗa ba ne. Amma in ta haɗa za a yi.
Mai gidan damben Ogere, Dan Maliki. Na ga ya sha haɗa ka da kai da ɗan daba Abba na Isa Kasa. Ɗan daba sai ya ce ba bai. Shin mai gidan shi kake ko kuma tsoro ne ya shiga tsakanin ka da kai da shi?
A ba mai gidan shi nake ba, ya dai taso, ya taso ƙasan mu ne, amma kuma ko da ya taso ƙasan mu shi ka san dambe bai daga wannan. Kana ya taso a ƙasan mutum ya taso ya ga ƙarin shi ya kawo ya zo ya kama ka. To shi wannan kawai ko shi yanzu yana iya yi, ka gane, kawai dai ya dai ga ba hanya ne. Saboda ana gama mu, ya ga ba hanya ne, inda ya ga akwai hanya da shi ma da yanzu mun yi dambe da shi. To hanya ne bai gani ba.
Kana nufin tsoro yake shi kenan?
Ba hanya.
To amma ai shi yaro ga babba yake suna.
Gaskiya ne. To shi ma wannan ya diba ne ya ga duk inda zai shiga ya hita har yayi sunan ba za ta ɓulle ba. Sai lokaci ya zo tukunna. Sannan zai samu ya shiga ya.
Mu koma magana ta gaba. Duk da na jiya ga bakinka amma duniya bata jiya ba. Akwai shagon Shagon Buhari wanda ana ganin hakan sarki ya buga fa.
Gaskiya ne.
Sarki Garkuwan Cindo. Sannan da yawa akwai 'yan damben kuɗin suka riga suka yi alƙawalin cewa su fa duk wanda ya riga bige kan sarki ba, kowaye su sai sun bige kai ne. Ya bige kan sarki ana cikin Ogere. Dambe ya saba haɗa ka da shi?
Dambe ya haɗo mu da shi.
A ina?
A ko Kano ya haɗo mu ba mu ba, amma na je Bini da Bini ya haɗo mu da shi.
A Bini?
Dan Bini ya haɗo mu da shi.
Damben kuɗi ne ko na kasuwa?
Damben kuɗi ne, mun yi na kasuwa. An sa mana na kuɗi sai aka ce mu fara yin na kasuwa mu.
Kisa nawa na kuke?
A kisa ɗaya ba ko ɗaya ne.
1-0 kenan.
Eh.
Ya ma kisa ɗaya baka bige ba ko su ɗaya kenan?
Eh, na mai ɗaya bai yi man ko ɗaya ba.
Damben, ok, cikin damben kuɗi ka bige shi.
Eh, Damben 50,000.
Damben dubu nawa ne? Naira 50,000.
Eh.
Aka sa muku.
Eh.
Akwai wani wanda aka yi ganin ya gagare ku a ku ɓangaren ku na Gurmada. Wanda ake ganin ya cire ma kowa hula, ana ganin cewa shi fa Kusan za a ce Dogo Mai Takwasara ne kawai, ko shi Dogo ba wai ya yi ƙarfin shi ba, kawai dai ya ɗaga mu Dogo ƙafa ne. Autan Mamman.
Gaskiya ne.
An saba yi ko ba saba ba?
Ba a saba yi ba, amma Allah ya so zuwa ƙarfi ya zo za a yi.
Yanzu ƙarfi bai zo ba?
A yanzu bai zo ba ga irinsa, amma za a yi. Duk lokaci na zuwa ne, nau na zuwa, nashi na raguwa ne.
Na hito ga nan, na kawo nan gari.